سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 24 ga watan Rajab, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 8, aya ta 29 a cikin Suratul Qasas, tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin Suratul Qasas a cikin kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wannan bawan Allah ko annabin Allah da ya ba shi yarsa da sharaɗin zai yi masa aikin ƙwadago shekara 8 ko shekara 10. Za mu tashi daidai kan rubu'i falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Na mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala, a lokacin da Annabi Musa ya cika ajali, ma'ana lokacin da suka yi alkawari zai yi na aikin ƙodago saboda a bashi wannan baiwar Allah, atammahu wa faraga minhu wa sara bi ahlihi, ya yi tafiya da iyalin shi. Anasa min janibi turi nara, tafiyar dare ya ɗauki iyalin nasa suka yi tafiya. Can yana tafiya anasa sai ya hango, sai ya gano. Anasa ana iya fassara shi da absara, sai ya gano min janibi turi naran, sai ya ga wata wuta. Yana cikin dare ne, fi lailatin muslima, a dare wanda yake mai duhun gaske da shi da iyalinsa, ga tsananin sanyi, suna tarawar jiki da karkarwa ta sanyi da shi da iyalinsa, suna neman ina za su samu wuta-wuta da za su ji ɗumi. Sai kawai sai ya hango wata wuta min janibin ɗuri, a can janibi ɓangare na wato at-tur, dutse ake nufi. Qala li ahli kusu inni anastu naran, sai ce wa iyalinsa ku zauna, ni na gano wata wuta, la'alli atikum minha bi khabar, la'alla idan na je wannan wuta zan samu mutane in zo muku da labarin hanya. Malaman tafsiri suka ce a lokacin bata ma suka yi a hanyar, ga duhun dare, ga sanyin daji, ga bata, suna ta yawo a daji da shi da matarsa. Wato anan Musa ya gama da jarabawa da yawa. Kar ku manta fitowar da ya daga Misra, Fir'auna yana neman sa, ya taho da kafa, Ya gudo, yana cikin fakharaja minha khaifan yataraqqab. Aka ce yayi tafiya tun daga Misr har Madiyana. Yana zuwa ya tarar da wannan 'yan mata suna ɗiban ruwa, ko za su ɗibi ruwa, ya je ya zage ya ɗiban musu. To yanzu ma gashi ya daɗa fitowa. To yana neman hanya ne, ga sanyi ga ba hanya, bai san inda za shi ba, kuma Allah bai mai wahayi ya ci ga hanya ba. Wannan shine ibtila'i. Duk gatan da kake da shi a wajen Allah ta'ala, sai ka ga Allah ya jarrabe ka wani lokacin abubuwa su toshe maka. Wallahi malam, rayuwa ta yi matsi, ka rasa yadda za ka yi, ka sa wani abu a gaba kai ta yi, kai ta yi, Allah yana kallon ka ya zuba ma ido ya ƙyale ka. To mu yi haƙuri, annabawan Allah ma ba a bar su ba. To ganin wutar da ya yi sai ce tun da na ga wuta to akwai mutane a wurin. To in ku na samu mutane na yi musu labarin ga inda za ni, sai su nuna mun hanya. To shine ce la'alli atikum minha bi khabarin, zan zo muku da labarin hanya yanda za mu wuce mu tafi. Au jazwatin minan nari, ko kuma in zo muku da jazwa. Jazwa a larabci ana nufin qit'a, wani wato wani yanki na wuta. Wato ba yankin ba, barin mana fassarar da za mu gane. Idan mutum ya zo ya ga wuta, ba yana dodanar wutar ba da wani itace ko da kara? To duk itacen da aka sa aka ɗoɗani wuta da shi sunansa jazwa. Wutan da ake ɗoɗana ko dodana ne ko ɗoɗana ban sani ba, yawwa kun dai gane, ko ɗosana. Yawwa, wutar da mutum zai ɗauka da itacen da zai riƙe ɗin ya tafi da shi yana ci, ya jona wutar a jikin wani abu, shine jazwa. Jazwatin minan nar, ana ce da shi jazwa, ana ce da shi shu'la, ana ce da shi qit'a minan nar. Akan ce jazwa bi fathil jim, a kira'ar Hamza juzwa maimakon jazwa, a sai ke karantawa juzwa. Sauran malaman suna karantawa jizwa. Akwai salasu lughat: la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nar aw juzwatin minan nar a kira'ar Hamza, aw jizwatin minan nar a kira'ar Baqun, sauran malamai. Abinda ake nufi, itacen da ake jona shi ya ƙone, ya ɗauko wuta ya riƙe ya kai wani wurin. La'allakum tastalun, ko kwaɗan jiɗimi da shi, shine tastalun. Tastalun bisad, ma'ana tastadfi'un kenan. Al-istidfa shine jin ɗumin wuta. Wataƙila na kawo muku kwaɗan, ba ni sunan shi, kwaɗan jiɗumi, ga labarin hanya, ga kuma wuta da zan kawo muku ku ji ɗumi. Wannan yana nuna cewa ashe abin da yake samun ɗaiɗaikun mutane yana iya samun annabin Allah. Yanzu mu ai ana yin sanyi, sanyi ya zo ya addabe mu, sai mun zo muna hura wuta muna jin ɗumi. To su ma Allah yakan jarrabe su da wannan, a ba ni sunan shi, a ibtila'i na jin sanyi da jin zafi. To kamar ya kamata na gaya muku lokacin da ya taho daga Misra a Madayana, ai aka yi wannan kissar ta ɗiban ruwa da ya taimaka wa 'yan mata ko? To shekara nawa ya yi a Madayana? Yanzu ga shi Ƙur'ani bai gaya mana shekara nawa ya ba, an ce ya fito zai tafi shekara 10 ya yi. Su annabawa malam akwai haƙuri. To ba su da tarin shirgi, ba kaya, ba motoci, ba gadaje, ba haka suke single. Da haka yana fitowa da ya baro garin Masar, kun ji an ce ya ɗebo kaya? Ba abin da ya ɗebo. Su rayuwar ta Allah ce suke kawai, ba su ɗaukan wani abin da zai dame su a rayuwa kwata-kwata. Da haka kawai ya fito daga Misra. Yanzu Madayanan kaga shekararsa 10 ba abin da ya ɗebo, daga shi sai matarsa suka kama hanya za su fita malam. Kenan a nan in kun fahimce ni, Zaɓin da dattijon ya bashi, ya ce shekara 8, samaniya hijaj, fa in atmamta asharan fa min indika. To ashe Annabi Musa sai da ya masa 10 ma. Allahu akbar, sai da ya masa 10. Su annabawa dama akwai kamala. Sannan abin mamaki, malaman tafsiri suka ce tsohon dattijon bai bashi yar ba sai da bai yi auren ba, sai da ya kammala, ya yi tabauta shekara 10 akan yarinya budurwa ƙwaya ɗaya. Kai kana nan tana kiran kama kana mata yanga. Shekara 10. Yanzu wannan addinin malam ai yana kula da ya mace. Duk wanda ya zagi musulunci ce wai musulunci ya tauye mace haki, jahili ne, bai san musulunci ba, ko maƙiyin Allah ne. Shekara 10 Annabi Musa ya zauna yana musu kiwo, yana ɗiban musu ruwa, ana aikin gona, yana matsayin annabi akan a bashi mace ƙwaya ɗaya. Mu yanzu mutum sai ya kwashi 4 ma. Eh, rahabutu in ji Fulani. Allah ya saka mai da alkhairi. Da ya gama sai dattijo ya ce to ga alkawari, ɗauki matarka ka tafi da ita. Aka ɗaura aure, shikenan. Ya ce to ina neman izinin ka, daman nan ba garinmu ba ne, kaji kaji abin da ya kawo ni, da ka zan tafi, za a tafi da'awa. Eh mana, za a tafi da'awa, za a tafi aikin Allah. Shine Allah ce wasara bi ahlihi, yayi tafiyar dare tare da iyalin shi, ai sara bi zaujatihi. To wani zai tambaya wai ina zai koma? Misra. Ai tun da shekara 10 ta yi ya kamata Fir'auna ya manta, ai mutane sun manta tun da daman inda kuna tare da mu a kisar ba rikici aka yi ba, ya gasa wani rankwashi ya kashe shi. Fir'auna ya ce a nemo ma akwai, ka ci kai rabu da su zan yi maganin su. A'a, ka ce Allah raba mu da su. Ka ɗauki bindigar ka ka ajiye a gefen motar ka, yawwa, kai ƙara gaba kuma ka tafi. In wani ya tsare ka kuma ka tashe shi daga aiki. To ai shi ya zo, amin, shi ya zo ya tsare ka ai. Ya ɗauki iyalinsa ya kama hanya sai Misra, don ya je ya ga danginsa da 'yan uwansa. Kar ka manta a can aka haife shi, a can ya tashi. So ya baro dangi, ya bar 'yan uwa. Ashe wannan yana nuna mai da'awa wani dalili zai iya sa ya bar garinsu, ya bar danginsa, ya bar 'yan uwansa, ya tafi wani guri. Mai da'awa, mai wa'azi, komi zai iya faruwa. Wasu malaman suka ce a'a, ba Misra zai tafi, Baitul Maqdis zai tafi. Baitul Maqdis can Falastin. A cikin tafiyarsa ya bata a hanya da shi da matar. Ana murnar amarya kuma aka bata cikin daji ga sanyi. Mata masu ladabi da biyayya, masu da'a da haƙuri da yanayin da miji yake ciki. Ba wacce in ta ji zafi ta sha wahala za ta ce a'a ni ba zan je ba. A'a, matar arziki duk inda mijinta yake tana tare da shi. Ba wai sai wajen daɗi kike makale da shi ba, ko ba daɗi kuna tare. Wannan 'yar gata, 'yar annabin Allah, ya ɗauko ta ya taho da ita, suka ɓata a hanya. Allahu akbar. Shikenan ya ce to gashi nan zan kawo ku, la'alla ku ba ni sunan shi, ku samu amfani na jin ɗumi da wannan wuta, kuma mu samu labarin hanya. Imam al-Alusi ya ce wasu malamai sun ce haske ne ya hango, ba wuta ba. Kun san akwai haske akwai wuta. To anasa min janibi turi nara, to me ake nufi? Ya gano min aljiha allati tali jabal tur, dutsen dur, ana cewa tur ko Wa kitabin mastur wa turi sinina wa tini wa zaitun wa turi sinin. Wannan tur, jabalu tur ɗin nan ne. To daga nan ne ya hango wurin. Ya hango wuta, wuta ko haske. Wasu suka ce haske ya gano, wasu kuma suka ce wuta ce. Wanda suka ce haske ne suka ce eh, Allah ya amfani da nur naran ne, yana nufin haske ne. Wanda kuma suka ce wuta ce, shikenan babu damuwa, ya dosani wuta kenan inda a amfana. La'alli atikum minha bi khabarin aw atikum aw jazwatin minan nari la'allakum tastalun. Mun yi magana akan aljazwa ko mun yi magana akan wato tastalun. Suka zo ya ce ku zauna, kar ku je ko ina. Ya gaya iyalin, zan je wajen wannan wuta kuma zan zo muku da labari. Imam Ibn Kasir ya ce abin da zancen yake nufi a taƙaice, bayan Annabi Musa ya gama ajalin da ya yi tsakaninsa da shi da sirikinsa, ya shekara 10 yana kiwon dabbobi wa wani mutum don ya ba shi ya, sai ya fita ƙasidin bila da Masar ba da an talatil ghaiba anha, ya tinkari garin Misra, ƙasar Misra, bayan ya daɗe baya nan. Har ma shi kan Ibn Kasir ya ce aksar min 10 sinin, sama ma da shekara 10. Wa ma'ahu zawjatu, yana tare da matarsa. Fa adalla tariqa, ya bata a hanya. Yace wa kanat lailatun shatiya, dare ne wanda yake mai tsananin sanyi da duhu. Ya sauka a wani masauki a tsakanin duwatsu, ya bata ya rude a hanya bayan da zai fi bardin wa shita wa sahabin wa zalam wa dababin, ga sanyi ga duhu ga hadiri na ruwa ga babu masauki. Ya makale a gindin itaciya, baya iya ganin hanya. Ya ce ta kai ga Annabi Musa saboda tsabar ya samu haske ko ya samu wuta da zai amfana ya yi maganin sanyin nan, sai ya ɗauki itacensa, sandarsa, sai ya rinka bubbuga dutse yana gogawa. Ka san lokacin in ka daki dutse haka sai ya ɗan wuta, sai kuyas kuyas kuyas, ya hada da ɗan ciyawa kuyas kuyas, yana cewa Allah sa wuta ta tashi. Yana cikin yin wannan kawai sai hango wutar kuma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yayi ta yi bai samu wutar ba, sai daga baya Allah ya nuna masa wutan. Sannan Allah ya ba mu labarin da ya je wannan wuta, ya je yanzu wajen wutar. Allah ma me ya faru?
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن، من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Babbar magana kenan. Ka ji abin da ake tsammani, ashe wani abu ne babba kuma. Allah ya ce falamma ataha, yayin da ya je wajen wannan wuta, nudiya, kawai sai ji an kira shi min shati'i alwadi al-aymani, min shati'i ay min janibi, ta ɓangaren wato alwadil ayman, wani kwari da yake dama da shi. Alwadil ayman ay alwadu al-ayman min Musa, an yamini Musa, wani kwari ne da yake dama da Annabi Musa, ta ɓangaren wannan kwari da yake ɓangaren damansa kawai sai ji ana an ya Musa.
Ana kiran shi fil buqatil mubarakati, kai afwan, a wuri wanda yake mai albarka. Menene wuri mai albarka? Mubarakati li Musa. Allah ya sanya wurin ya zama mai albarka ne ga Annabi Musa. Allah ya sanya shi mubarakan. To me yasa ya zama fil buqatil mubaraka? Shi da ke cikin daji yana cikin tafiya, kawai an kira shi a wuri sai a ce wuri mai albarka. Ashe an ce da wurin mai albarka ne saboda a wurin ne Allah zai yi magana da shi. Shi kaɗai ne cikin annabawan Allah da ya magana da Allah. A nan zai yi magana da Allah, kuma a nan za a aiko shi a matsayin annabi. Ka sha wahala, ka yi gwagwarmaya, to yau mun naɗa ka annabi. To kenan yanzu kun gane me yasa aka ce fil buqatil mubarakati min ash-shajarati. Akwai bishiya a wurin, akwai wadi kwari a wurin, kuma a ɓangaren daman Annabi Musa ɗin yake. Ashe Allah ne ya kiraye shi, ya jiyo sautin Allah. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana fa, ba mala'ika Jibrilu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai, Annabi Musa babba ne, babba ne. Da haka ba mu da buƙatar dogon bayani, wuri kan mai albarka ne ai, tunda anan Allah ya magana da shi, kuma anan Allah ya turo shi annabi. Wuri mai albarka, mina shajarati, ai min nahiyati shajara, ta ɓangaren wato bishiya. Ibn Mas'ud ya ce wata bishiya ce koriya amma kyalkyali take yi, koriya amma kyalkyali take. Wasu suka ce Samura ce, wasu suka ce ausaja ce da sauransu sunan bishiyar. An ya Musa, ya Musa, Allah da zai kira shi ce ya Musa. Shi sa ake cewa ya, wannan kalima ce ko harafi ne na nida. Ya wane, inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Ubangijinka, ubangijin talikai gaba ɗaya. Wai wai yaya zai ji a lokacin? Ba fa aljanu ba ne, ce masa aka yi inni ana Allah, mai kiran nan ni ne Allah, la ilaha illallah rabbul alamin, ubangijin talikai na gaba ɗaya, gani ina kiranka. Haba, wani girma ai sai annabawa. Shi fa ya kama hanya zai je wajen wannan wutan ne. Yana zuwa wajen wutan, kafin ya yi abin da zai yi da wutar, ya ga wuta kam, kawai sai ya ji ba magana wuta za a yi ba yanzu, ga Allah yana magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nudiya, sai aka kiraye shi. Min ash-shajarati al-mubaraka fi al-buq'ati al-mubaraka, wuri mai albarka. Ya Musa, ya kai Musa. Wannan tambihun ne da tazkirun, ana tunatar da shi cewa to Allah ne yake magana da kai. Alladhi yukhatibuka wa yukallimuka huwa rabbul alamin. Mai maka magana, mai maka zance shine ubangijin talikai, wanda Fir'auna yace waye Allahnka, kace rabbul alamin. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna yace waye rabbul alamin? Abba, ai Fir'auna yayi shirme, kana jayayya da wanda Allah yake magana da shi, ina zaka kai labari? Alfa'alu lima yasha'u la ilaha ghairuhu, mai aikata abin da ya ga dama, babu wani abin bauta Allah Ubangiji in ba shi ba, tabaraka ta'ala, wala rabba siwahu ta'ala wa taqaddasa Wa tanazzaha an mumasalatil makhluqati, ya tsarkaka, ya girmama, bai yi kama da kowa ba cikin halittansa tabaraka wa ta'ala, fi zatihi wa sifatihi wa aqwalihi wa af'alihi. To, an kira shi. Malam ya ce nan gaba?
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Ai yayi ƙoƙari a rama, yayi ƙoƙari. Abu na biyu da Allah ya ce masa, bayan ya ce inni ana Allahu rabbul alamin, sai ce wa ana alqi asak, ka jefa sandarka, jefa sandarka. Ha, ashe annan Musa yana yawo da wata sanda a hannu. Ya ɗauki sandar ya jefa ta. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ga sandar tahtazzu, tana rawa tana motsi, ta taharraku kenan, shine tahtazzu. Kawai sai ya ga sandar ta juya tana motsi, ka annaha jannun, kai ka ce wata ƙaramar macijiya ne. In kana so ka ga haƙiƙanin ma'anar motsi, to ka ga ƙaramin maciji. Kana so gane me ake nufi da motsi, to in ka ga ɗan ƙaramin maciji walai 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 walai, to shine motsi. Kawai sai ga sandarsa ta zama kamar ƙaramar macijiya saboda sur'atu harakatiha, motsi take da gaggawa. Walla mudbiran walam yu'aqib, ba sai ya juya ba ya gudu. A ya ji an ce Allah ne, ya ji an ce jefa sanda, yana jefa sanda sai ga sanda ta zama karamar macijiya, sai ya juya da gudu. Shine walla mudbiran hariban minha walam yu'aqib, koi waiwaye bai ba, bai juyo ba, da ya danna da gudu bai juyo ba. Sai aka sake kiransa, ya Musa aqbil wala takhaf, ya Musa juyo, shine aqbil, juyo, dawo, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka minal aminin, kana cikin masu aminci, ba abin da zai same ka, komi ba zai same ka ba. Allahu akbar. Ya Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah kariyarka muke nema, Allah taimakonka muke nema, Allah tsaronka muke nema. Tsaron Allah ya fi na soja, tsaron Allah ya fi na ɗan sanda, tsaron Allah ya fi na wani jami'in tsaro ɓoyayye, tsaron Allah ya fi na kowa. Duk wanda aka sa ka ya tsare ka, wata ran zai yi gyangyaɗi, zai yi bacci ko ya tafi ya barka. In na'ura ce take tsare ka, wata ran sai an kunna ta, ai sai an kashe ta. Amma in Allah yana baka tsaro a ko ina kake, kana tare da tsaron Allah. Kuma ba a kashe kuɗi akan tsaron Allah. Ko ana kashe? Da haka ku nemi tsaron Allah, ku yadda da Allah shine mai ba da tsaro na farko. Duk wanda ya manta da tsaron Allah yake tunanin tsaron ɗan adam ko wani ɗan sanda ko wani mai bindiga, kana ganin shine zai kare ka, sai an zo ga ka gashi Allah ya janye tsaron ya barka da wayanka da dabararka. Da aka ka yadda kawai Allah ne ke kare ka. Aqbil wala takhaf, juyo kakka ji tsoro, innaka minal aminin, kana cikin masu aminci. Dawo nahwal makan alladhi kunta fihi, wurin da kake, kar ka koma, kar ka gudu. Wala takhaf mimma ra'aytahu, kar ka ji tsoron abin da ka gani. Ai kai kana cikin bayinmu al'aminina indana, amintattu, almukhtarina li hamli risalatina, wanda muka zaɓe su za su ɗauki manzancin mu gaba ɗaya. Ai baka da tsoro. Kaga tun daga nan Allah ya gaya Annabi Musa cewa shi mai aminci ne. Annabawa a duk duniya babu babban mutum a wajen Allah irin annabawa. Duk duniya su ne nas mu'azzamun, mukarramun, mubajjalun, muhtaramun, mutane masu matsayi, masu girma, abin girmamawa, masu alfarma. Duk wani babba da ka sani wallahi bai kai annabi ba. Kuma duk mulki, duk sarauta, duk abin da ake yi wa wani a wannan duniyar, Wallahi bai kai annabi ba ko kusa. Shi yasa da Allah ya ba su girman, sai ya ɗauki saƙonsa na manzanci ya danƙa musu, saboda mutane suna ganin girmansu. Allah ya daɗa ba da wani umarni bayan annan Musa ya dawo, me ya ce masa?
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya daɗa ba da umarni na biyu, ya ce usluk. Kalmar usluk ana fassara ta da adkhil, shigar da hannunka a cikin aljihunka, jaibak, za ka fitar da shi fari sol, yana mai haske, yana mai fari, ba irin farin hannun kuturu ba, ba fari irin na kuturta ba, shine min gairi su, ba na albaras ba. Malam yana zare hannun nasa kawai sai aga yana kyalkyali yadda ka san fitila malam. To da yana gudun sandarsa ce ya ga take motsi, yanzu hannunsa ya zama torch light, ya zama fitila, ya zama wata security light. Daman ba haske yake nema ba, ba wuta yake nema ba, to ga ta a hannunsa gaba ɗaya ma an bashi. Ya ce kuma kar ka tsorita, kar ka firgita, haske ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bari mu ji mai Allah ya ce. Ay udkhul yadaka ya Musa fi fathati thawbik. Aljihu muke cewa mu, amma asalin kalmar aljaibu wannan, kun ga wuya na ɗin nan, ba akwai yankan riga maballi ba, gashi na buɗe. To asalin aljaib a larabci fathatu as-sawb min al-unuq shine aljaib, yankan wuyan riga shine jaibu. To da yake aljihu ana yin sa a gefen wannan maballan na wuya, sai aka ari sunan nan aka ba wa aljihu aljaibu. Bahaushe ce aljihu. Daka asalin aljaibu shi fathatu thawb, mayankan riga inda zaka zura kanka shine aljaib. Daka usluk yadaka fi jaybika, sanya hannunka, zura hannunka ta wuyan rigarka. Amma na ce muku aljihu don da za ku fi ganewa, ina fata ana fahimta. Yawwa, ya zura hannunsa ta nan ciki. Kuma aljihun ma ko babbar riga ma ba ga aljihunsa a nan ake yi ba a da kenan ko? Yawwa, to shine asalin aljaib, fatatu thawb kenan. Hannun zai fito takhruj bayda, kana zura hannun zai fito fari sol, shine takhruj bayda. Babu wani ciwo na kuturta, babu wani aibu. Wadmum ilayka janahaka, matso da janah. Idan an ce aljanah ana nufin hannu din ake nufi, haɗe hannun naka. Minar rahabi, kalmar arrahab ana nufin alkhawf wal faza. Matso da hannun naka saboda tsoron da kake ji. Abinda ake nufi wadmum ilayka janahaka minar rahab, wannan Allah yana nuni ne wa Annabi Musa, shigar da hannunka, matso da shi, baka da tsoro, baka da haufi, kana cikin ɗumanina da kwanciyar hankali. Kana matso da hannun, kana zaro shi yayi haske, matso da shi jikinka, to hasken zai kori wannan tsoron naka. If ya Musa ma amarnaka bihi, aikata abin da muka amarce ka da shi. Idan wani abu ya baka tsoro akan lamarin hannunka ɗin nan da abin da ka gani na haske, to ka shigar da hannun, ka matso da shi kusa da shi, kusa da kai, kamar yayi haka kenan. Hannun da yake baka tsoron, matso da shi jikinka, zai tafi da tsoron, tsoron zai tafi.
Babu wani tsoro, kana tare da mu ne, in ji Allah tabaraka ta'ala. Kuma shi zai kore maka tsoron ganin macijiyar da ka gani, sandarka da ta zama macijiya, wannan hannu naka da ya haske da ka matso da shi, ka haɗe shi zuwa ƙirjinka, wadmum ɗin ka matse hannun ka haɗa shi da ƙirjinka, zai kori wannan tsoron macijin, kuma zai kori wannan tsoron hannunka da kake ji da ya haske da. Malamai suka ce akwai ma'anoni kamar haka. Anna Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya juyar da sandarsa ta zama macijiya, ya tsorata. Magana ta gaskiya, malamai suka ce ya tsorata. To kai, Allahu akbar, da ya tsorata ya ga macijiyar, sai ya yi ƙoƙarin kare kansa da hannun nan, ya kare, saboda in abu ya zo zai cutar da kai ko kaga zai baka tsoro, ba za ka rinka karewa ba. To wannan hannun da ya yi amfani da shi, sai Allah ya ce saka hannunka a cikin wuyan rigarka ko aljihunka, zai fito yana mai haske. Idan ya fito yana da haske, to da ya fito ga hannun da haske kuma sai tsorata, tsoro kan tsoro. Sai Allah ya ce wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi fadhalika burhanani min rabbika. Waɗannan wasu hujjojinka, wannan sanda da ta zama maciji daga Allah ne, hannunka da ya baka haske daga Allah ne, kuma tsoron zai fita. Allahu akbar. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da ya matso da hannunsa zuwa ƙirjinsa, wato ya yi irin na jarumai, tajallud wa dabtun nafs wa tashaddud. Idan mutum ya shirya zai yi wani abu, ba yana yin haka ba, ya kimtsa, to shirya ko da macijin zai zo ka buge shi. Haka wasu malamai suka fassara, Allah masu rahama. Fadhanika burhanani min rabbika, dhanika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi. Waɗannan abubuwa guda biyu, da sanda da hannunka, wasu wato hujjoji ne bayyanannu masu haske da za ka karya abokin gabanka, shine Fir'auna, don a nuna wa Fir'auna kai ɗin ba ordinary mutum ba ne, daga Allah ne, bai isa ya jayayya da kai ba. Fadhanika burhanani min rabbika fahatani almu'jizatani allatani atainaka iyahuma ya Musa. Mu'ujizozi ne guda biyu da mu muka baka ya kai Musa, min rabbika, daga Allah. Fazhab, tafi, ila fir'auna wa mala'ihi. Daga nan kar ka tsaya, tafi wajen Fir'auna da mutanensa. Allah da iko. Shekarun baya fa ya gudu, an ce masa ya gudu, Fir'auna zai kashe shi. Yanzu ya je ya yi shekara 10 da wani abu, Allah ya sake dawo da shi garin Fir'aunan. Ashe yana nan, Fir'auna bai mutu ba. Da ba ka fita kana jin tsoronsa ba, to yanzu ka tinkare shi, ka je gidanka, ka je gidan shi da shi da mutanen nasa, ka je ka kai musu kalmar Allah. Ba na ce muku ya fito da'awa ba ne ba? Ban gaya muku ba? Akwai da'awar da ta wuce a je a yi wa Fir'auna da'awa? Ta haka duk wanda ya karatu sai ya shirya fa. Akwai duwatsun da za a tunkare su, suna da wahalar sha'ani, ba a iya taɓa su, ana tsoron su, amma mai da'awa dole ya tsaya ya faɗi gaskiya. Don me? Don daga Allah ne. A'a. Ina tsoron da Annabi Musa yake ya fita daga garin? Ina firgicin? Daga nan malamai suke cewa duk abin da ka tsorata da shi, ka bashi lokaci, in ya daɗe sai ya sallace. Wata hikima ce Allah yi masa, tunda a lokacin yana cikin tsoron, Allah bai ce take koma wajen Fir'auna ba, sai ya bashi ya tafi, zai dai shekara 10. Amma a ilimin Allah dole sai Annabi Musa ya dawo, sai ya buga da Fir'auna, ce je ka, ya ƙyale shi ya tafi. Abu na biyu, aure yana yaye damuwa.
Ai ƙwarai kuwa, tunda Annabi Musa ya fita a cikin damuwa da ɓacin rai da firgici, cikin tagomashi da Ubangiji zai masa, sai ya sa ya yi aure da amaryarsa ya tafi da ƙarfin gwiwarsa kenan. Kaga ashe mata suna da amfani, ko ba haka ba ne? Shi yasa ya taho da fawansa ai. Amma wanda yake gashi gashi nan ne, sai shirme, sai yawo da bargo kawai da mayafi. Ya ce to tafi ila fir'auna wa mala'i, da shi da mutanensa. Innahum, lalle fir'auna da mutanensa, kanu qauman fasiqina, mutane ne fasikai, kharijina min at-ta'a ila al-ma'siya, sun fita daga bin Allah sun koma sabon Allah, wa min al-haqq ila al-batili, sun bar gaskiya sun kama batili, sun kama ƙarya. Tafi ka je kai musu wa'azi. Bari ka ji abin da Annabi Musa ya gaya wa Allah. Na'am.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون.
Allah fa ya ba da umarni wa Annabi Musa tafi wajen Fir'auna. Kawai malam ana cewa ya tafi wajen Fir'auna da mutanensa, sai ya tuno wannan abin da ya faru a garin Misra da shi na kashe wani mutum da ya yi a kuskure. Ya ce ya Allah, mutanen nan suna nema na, na kashe musu dan uwa. Inni qataltu minhum nafsan, na kashe musu rai a cikinsu, fa akhafu, ya Allah ina jin tsoron an yaqtulun, ni ma kada su kashe ni. Yanzu akwai laifi ga wani mai da'awa ko wani mai wa'azin ya ji tsoron mutuwa? Wallahi ba laifi ba ne. To ga nan Musa ya ce ina jin tsoron kar a kashe ni. Shikenan jaranta ne ka je ka ce a harbe ni a kashe ni? A'a, ba laifi in ka ji tsoro, amma tsoron kada ya hana ka isar da saƙon Allah. Ai ɗabi'ar ɗan adam ne da Allah ya halicce shi da tsoro dama. Sai ka ji tsoron ɓera, sai ka ji tsoron kyankyaso. Wani fa kiyashi in ya gan shi rinka guduwa, kiyashi, cinnaka, wani sauro ɗaya baya barin sai bacci a ɗaki. Sauro ɗaya da ya ji yiwu ba zai iya kwanciya a ɗakin ba. So jin tsoro wani ɗabi'a ce, jibilla ce Allah ya gina ɗan adam da shi, musamman abin da zai zalunce ka, zai cuce ka. To amma imani yana sama da shi. Ana jin tsoron amma imani zai zaburar da mutum. Ya je ya ce ya Ubangiji, na kashe musu mutum, ni ina jin tsoron kar in je su kashe ni in na tafi da waɗannan ayoyi a tattare da ni. Kai, ina jin tsoro ya Allah. Ba wai yaƙi ya isar da saƙon Allah ba ne, ba kuma ya guji isar da saƙon Allah ba ne, yana gaya wa Allah hanzari ne. Daga nan malamai suke cewa idan babba ya ce ka yi abu, ba laifi ba ne ka gaya masa uzurinka kafin ka yi. Zan je ne, zan bi umarninka, amma fa akwai matsalar kaza. Kada sai ka je an samu matsala ya zo ya ce me yasa baka gaya mun ba? Ka gaya masa akwai mushkila. Ma ya Ubangiji, zan ce na gaya maka wannan ne ya Allah nan ka bani kulawa ta musamman, ka bani kariya. Ya kama hanya ya tafi. Kafin ya tafi sai ya ce wa akhi Harun, ga ɗan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasahar harshe. Abin da yake nufi aqdaru minni alal mudafa'ati anid da'wati. Dan uwana Haruna ya fi ni ƙarfin bawa da'awa kariya da harshensa, wa ala tibyanil haqqi wa tawdihihi, Da bayyana gaskiya da sharhin gaskiya, kuma harshensa ya fi tsayawa a kaina. Don shi Annabi Musa yana yar i'ina kaɗan. Sababin i'inar kuma gawayi ne ya ɗauka na wuta, gaushin wuta ya ɗauka ya sa a bakinsa yana yaro. Malamai masu ba da tarihi suka ce ai an gwada shi ne wai don a gane annabi ne ko ba annabi ba ne, ko wani zababben Allah ne. Aka ce to gashi nan a bashi gaushin wuta, in dai annabi ne zai zama wani, to Fir'auna ka kashe shi, kakka bar shi, to za ka ga Allahnsa ya hana shi ya ɗauki gawayin. In kuwa ba wani abin da zai maka, to za ka ga ya ɗauki gawayin na ya taɓa. Yana zuwa kawai rungumi gawayin ya sa a baki, ya ƙone a bakinsa, harshensa ya samu matsala. Daga nan yake samun wato tsamin baki da i'inar baki. To shi yasa yake gaya wa Allah, ko da zan je wajen Fir'auna ina da wannan raunin, ka haɗa ni da ɗan uwana mu tafi tare da shi. Abu na biyu, malamai suke cewa wannan yana nuna mana ya kamata masu da'awa su zama masu ikhlasi da tsoron Allah da son 'yan uwansu. Mutum ya ja ɗan uwansa kusa da shi, ya ɗora shi akan hanya. Ba mamaki wanda kai kana ganin kafi shi ɗin ya fi ka fasaha, ya fi ka basira, wataƙila ya yi bayanin da mutane za su fi ganewa sama da naka, amma wannan bai rage darajarka ba. Yanzu kowa ya sani Musa ake ta faɗa a cikin Alƙur'ani. Harunan da aka ambata ɗan uwansa ne, cikinsu ɗaya, amma bai samu matsayi irin matsayin da Annabi Musa ya samu ba, shi da ya je gana da Allah. Amma ka duba saboda ikhlasi da ake koya mana a da'awa, malamai kada ku yi hassada, malamai kada ku kyamaci yan uwanku, malamai kada ku ji zafi dan wani ya fi wani a cikinku, malamai kada ku shiga damuwa dan Allah ya ba wani ɗaukaka a cikinku. Malamai ku jawo yan uwanku kusa da su ko almajiranku, ku taimake su, ku ɗaga su. Allah shine mai ɗaga ɗan adam. Dubi matsayin da Annabi Musa ya samu, amma ya ce a haɗa shi da ɗan uwansa. Kuma ka duba ya faɗa, ya ce ya fi ni fasaha. Kai, iya ikhlasi malam. Yanzu kai in aka ce da kai ai wani ya fi ka basira, ya fi ka fasaha, sai ka ji zafi. Shi kuma da kansa ma ya faɗa, ya ce wane huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasahar harshe, ya fi ni iya bayani. Zai iya yi wa Allah ya haɗa mutane guda biyu, wane da ilimi, wane da ilimi, amma a cikinsu wani ya fi iya bayani, wani da ya yi bayani ake ganewa, wani kuma zai daɗe yana kewayawa ba a gane ba. Haka Allah yake raba mutane. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Abin daga Allah ne, yin Allah ne, ba yin dan adam ba ne, ba wayonsa ba ne, ba dabarar shi ba ne. To ya kamata mu ɗauki darasi a cikin wannan. Yanzu inda zai hasada ko zai yi kiyayya, Allah ya kiyaye, ya ce a haɗa shi da ɗan uwansa su tafi? A'a. Fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni. Ka aiko shi, shi ma ka naɗa shi annabi. A lokacin fa an naɗa shi ne ya zama annabi, tsayin irin na annabta, daraja irin na annabta. Maimakon ya ce shi kadai ya mamaye ya abin nan, sai ce ga ɗan uwana shi ma naɗa shi. Arsilhu ma iya. Allahu akbar. Rid an yusaddiquni. Kalmar rid ana nufin wato ya taimaka mini su gaskata ni. Rid'an al'aun, rid'an an-nasir, mai taimako, mai agaji gare ni don su gaskata ni. A larabci akan ce rada'atuhu ala aduwihi wa arda'tuhu, nasartuhu wa awantuhu kenan, a'antuhu alaihi. Akan ce rada'atul jibar, rada'atu aljidar, na ƙarfafi katanga, na kare katanga, na taimaki katanga, na tsayar da ita da za ta faɗi. Ya Allah, ka aiko ɗan uwana Haruna, shi ma ya zama annabi, mu tafi tare da shi zuwa waɗannan mutane, likai yusa'iduni, ya taimake ni, wa yu'inani ala tablighi risalatika, wajen isar da manzancinka, wa yusaddiquni fi ma sa'aduhum ilaihi, su gaskata ni akan abin da zan yi kira, ko kuma shi ɗin ya gaskata ni. Rid an yusaddiqani wa yusaddiqni fi ma sa'adu ilayhi, ya gaskata ni. Malamai suka ce me ake nufi da ya gaskata ni?
Nufin Annabi Musa ina yana bayani, Annabi Haruna yana ƙarfafansa. Eh, abin da ka faɗa haka ne, eh, haka Allah ya ce. Yana na'am na'am, yana ƙarfafansa. Sannan wai saddiƙuni yana iya ɗaukan ya maye bayana idan suka yi min ta'addanci. Allah haɗa ne da shi, don ina jin tsoron za su kashe ni, to turo mu mu biyu, in na je na yi musu wa'azi, Fir'auna da mutanensa in suka kashe ni, to ɗan uwana Haruna zai maye bayana, zai ci gaba da da'awa. Kaga wannan yana nuna mana ya kamata malami mai da'awa ya yi tunanin waye zai maye kujerarsa bayan ya mutu, ya tanadi wanda zai ci gaba da aikin da'awar da yake yi bayan ya mutu. Yanzu ba a kashe Annabi Musa ba, amma yana neman wa zai taimake, saboda ya san in an zo kisa Fir'auna fa ba zai kashe Haruna ba. In an zo kisa mutanen Fir'auna ba za su kashe Haruna ba. Wa za su kashe? Musa za su kashe. To fa arsilhu ma iya rid'an yusaddiquni. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ka lura da wannan zance da Allah ya bayar da shi a harshen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, zaka ga ikhlasin sa fi tabligh risalati rabbi wa hirsihi ala an yu'ta hadha at-tabligh, wato yu'ta hadha at-tabligh thimaruhu at-tayyiba. Yana so wannan da'awa a bata ainihin wato abin da ya kamata ya cancance ta, ala akmali sura, a yi ta a cike, wa ahsan wajh. Sannan Alkur'ani ya ba mu labari dangane da amsar da Allah ya bashi, tunda ya nemi taimakon Allah akan a haɗa shi da ɗan uwansa. Allah rama mai Allah ya ce.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ya ce mun amshi abin da ka faɗa ya Musa. Allahu akbar. Sai annabawa yana faɗa an karɓa kawai. Qala, Allah ya ce istajabna li raja'ika ya Musa, mun karɓi abin da kake tsammani ya Musa. Wasu nuqawwika, za mu karfafe ka, wa nu'inuka, za mu taimake ka, bi akhika, da ɗan uwanka Harun, wa naj'alu lakuma, wato za mu karfafe ka, sanashuddu adudaka bi akhika, za mu karfafi dantsanka da ɗan uwanka. Shaddul adud kinaya ne an taqwiyati lahu. Kawai sanashuddu adudaka bi akhik, kawai ka fassara ka ce za mu karfafe ka da ɗan uwanka. Amma fassara kalma da kalma, za mu karfafi ƙarfin dantsanka da ɗan uwanka. Li'anna liyad tushadddu tashtaddu wa taqwa, hannu yana iya yin ƙarfi idan aka haɗa damtsan mutum, ta hannun damtsan mutum yana yin ƙarfi. Karka damu. Wa naj'alu lakuma sultanan, kuma za mu ba ku wato hujja, burhan mai ƙarfi da za ku fafata da Fir'auna da mutanensa. Fala yasiluna ilaikuma, ba su isa su zo wajen kai da Haruna ba. Za ka je wajen Fir'auna ɗin, za ka je wajen mutanen nashi, duk tanadin da Fir'auna yake yi, duk mulki da sarautar da Fir'auna yake da shi, fala yasiluna ilaikuma, ba su isa su zo wajen ka ba. Ka tafi kawai, karka damu. Malam, ka duba, in ba annabi dan gatan Allah ba, an ce je ka, mun gaya maka, ko yayi ƙoƙarin zai kashe ka, bai isa ya zo kanka ba. Ya iso kusa da shi ba bai isa ba, ya isa. Kuma za a je wajen nasa, za a yi wa'azi. Shi yasa malam, kullum mutumin da yake kira akan gaskiya ya faɗe ta tsakaninsa da Allah kawai, ya bar wa mai gaskiyar ya kare gaskiyar. Wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da mutum yake kan mulki, yake kan sarauta, yake kan isa, ya sha giyar mulki, zai yi ƙoƙarin ya yi fada da gaskiya da masu gaskiya. To amma kuma albishir ɗin mai kira akan gaskiya, Allah shi zai ba shi kariya da taimako. Fala yasiluna ilaykuma bi ayatina, wannan muta'alliqun ne bi mahzuf, ay fawwadna amrakuma ilayya.
Ku fawwala al'amarin ku zuwa gare ni, ni Allah in ji shi. Wazhaba ila fir'auna wa qaumihi bi ayatina, ku tafi wajen fir'auna da shi da mutanensa da ayoyinmu, addalla ala sidqikuma, ayoyin da suke nuni cewa ku kuna kan gaskiya, da kai da Musa da Haruna, ku je. Antuma wa man ittaba'akum al-ghalibuna, Allah ce ku biyun da duk wanda ya bi ku, ku ne masu galaba, ku je kawai. Malam, ba wani mai mulki da ya kai fir'auna, babu shi wallahi. Ba wani ɗan ta'adda da aka yi mai matsayi da ya ta'addanci wa ɗan adam irin fir'auna. Amma ga mutum biyu aka tura, aka ce ku je kawai, za mu ba ku nasara a kansu. Allah ya amsa kiransu, ya amsa abin da suka faɗa, suka roƙa. Ga sunan sun kama hanya sun tafi. Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihirun muftara. To fafatawa da za a yi yanzu, gashi Musa ya fara faɗa yana bayani, ga kuma Fir'auna zai mai da martani, kuma lokaci yayi, sai mu dakata anan. Insha Allah sati mai zuwa in mun zo za mu tashi ne a fada Fir'auna, mu ji yadda za a rugurguje ta. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.